Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Sunana Rukayya Muhammad Fema, 'yar asalin jihar Yobe. Ni ce wacce na lashe gasar Turanci na debate wanda aka yi shi a Ingila, wanda ƙasashe 69 suka yi.
Me ja hankalinki kika shiga gasar Teen Eagle Global?
A makarantarmu ne, Nigerian Tulip International College, 'cause muna samun, like, muna da malamai wanda suke famu information akan abubuwan da za su faru, irin like na debate hakan nan. Daman ina shiga debate sometimes, so na kalli wannan, na kalli Teen Eagle ɗin do ban san me da me zai faru a ciki ba. Kawai na saka hope, na ce zan yi.
Yaya kika yi?
Kawai na je na samu malamin ne, na ce masa zan yi, so ya kira iyayena and all happened.
Da wani ɓangare ne na wannan gasar kika shiga, kuma menene burinki lokacin da kika shiga wannan gasa? Maybe da me kika shiga?
Bangaren ba ma ɓangare ba ne, na shiga ne gaba ɗaya. Saboda ni ban yi tunanin zan ci komai ba, kawai ni dai na shiga ne. Ban saka komai a raina ba, kawai ni dai as in zan je in yi competition. Ban sa zan ci ko ba zan ci ba, saboda Allah ne ya san me zai faru.
Amma to da ba ki da kanki ba ne ko kuma?
No, na yadda. Kawai dai irin ka san sometimes in ka saka hope da yawa a kanka, ka je ka faɗi, yana affecting naka. So I don't want that. Kawai I just did abin da zan iya.
To wani irin mataki kika kama kafin nan har kika kai ga ganin kanki a London?
Na ciccika form hakan nan, da na ciccika, so sai aka kira, aka yi all the specific payment hakan nan. Kawai dai yar paper ce haka na ciccika ta.
Ba ta yanan gizo ba yake?
No, abin ta yanan gizo ya zo, amma sai da na fara cika ta, da na cika sai na yi submitting ma wa teacher mu, da na yi submitting shine sai aka sassa mu a wannan. Daman mun yi tun a makaranta, mun yi exams tun a makaranta. Da aka tashi sai da muka ce again, sai aka ce za a tafi Ingila.
Kawai kika kanki a Ingila. Ya kika ji da kika kanki a Ingila?
Kawai dai na ji daɗi ne, saboda the way da ake faɗa mana akan competition ɗin, da farko na tsorata sosai, na ɗauka ba abin da zan iya, sai da na je na gani, alhamdulillah.
Ya ya kasance?
Competition ɗin was somehow hard, amma do mutanen da suka yi taban courage da suka yadda a kaina, ba zai yi in faɗar da su a ƙasa ba. Na sa kaina dole sai na yi, kuma shine na yi. Gasar dai da farko ta irin like tana da wahala, so muka je dai aka yi, sai da aka yi, su ma teachers ɗin haka, teachers ɗin can suna ba mu courage hakan nan. Da aka yi, daman ba a faɗa mana result ba, sai ana gobe za mu dawo. To tun time ɗin daman exams ɗin na kwana ɗaya ne, na whole the day gaba ɗaya exams ɗin aka yi. To irin kawai dai mun yi exams ne muna jiran result. Har muka dawo, da aka tashi aka ba mu result, na ga na ci, sai na ji daɗi, kuma na tabbatar da cewa ni 'yar Najeriya ce. Na ji daɗi sosai. A tun farko ba mu san ma za mu ci ko ba za mu ci ba, kawai dai mu dai mun shiga gasa ne. Da muka je round ɗin ƙarshe shine muka samu, har Allah ya kai mu ga matsayi.
Irin zuciyarki bai tsinke ba da kika ga ƙasashe da yawa da sauran ɗalibai?
Na gani, amma as in ni 'yar Najeriya ce, ba zan iya fearing ɗin kowa ba.
Wace takardar shaida ne kika samo, maybe wanda masu rayuwa su cewa gashi kin?
Eh, wannan ce ta farko a debate.
Wannan shi kika ci a debate?
Sai sauran kuma, wannan na skills, irin abubuwan da muka yi hakan nan. Wannan kuma ko participation ne hakan nan, ɗaya bronze, ɗaya gold, sai wannan na debate.
Masu rawa su ga bronze, ga gold, ga certificate.
Ga su nan.
Ya yi kika ji? Na musu su gani.
Na ji daɗi. Gashi nan.
So ya Rukayya ta ji? Gashi gasa ɗaya ta je ta shiga gasa uku, kuma gashi ɗaya ta samu gold, ɗaya ta samu certificate, ɗaya ta samu tagulla. Ya masu sauraro, ya kika ji?
Rukayya ta ji daɗi sosai, amma dai ta fi jin daɗi akan ƙasar ta ta yi representing, though ba ita kaɗai ta ci a ƙasar ba, saboda wasu ma sun yi performing a abubuwa daban-daban. Saboda akwai wata wanda muka tafi da ita, ita ma ta ci best skills acquisition. To kaga ai ba ni kaɗai na ci ba, don haka ina farin ciki ma wa duk wanda ya ci.
Yana bambancin gasar da ke kika lashe da wadda ita ta lashe?
Gasa ɗaya muka yi, gaba ɗaya abu ɗaya muka shiga. Mun yi debate ɗin ma da ita, kawai dai ta ƙarshe ne sai muka ci mu, ni sai na ci a debate ɗin. Gasar da ita ma ta yi, ita ma na shiga, da na shiga ni sai na faɗi wancan, ita kuma sai ta faɗi wadda na ci. Kowa da nasa, kowa da abin da ya ci.
Menene naki, menene nata?
Nawa debate ne, nata skills acquisition. Abubuwa daban-daban ne, kuma duka mun shiga, ɗaya ta ci, ɗaya ta faɗi. Ni ma haka, na shiga ɗayan, ɗayan na faɗi, ɗaya na ci. Kuma duk da haka na farin ciki sosai saboda a matsayina ta 'yar Najeriya da na yi representing.
A yanzu kin kammala secondary ne ko kina cikin makaranta ne? In kuma kina cikin makaranta, me kike son zama idan kin kammala karatun ki gaba ɗaya?
Ni 'yar JS3 ce ma, wannan karan ne ma zan shiga SS1. So ina nan dai saboda course na biyu ne, akwai pediatrics da cyber security. Do na fi son cyber security, amma na fi son JAMB ina fito da farko, saboda sometimes sai ka je ka yi deciding, ka zo ka gani abin da ka yi ba shi ka samu ba. Dan ba na so ko kaɗan karatu na ja da baya.
Menene burinki bayan kin kammala karatu?
In taimaki mutane su yi abubuwan da ya kamata, mu gyara ƙasar mu.
Kina cyber security, kina
pediatrics.
Pediatrics. Wanne ne ran Rukayya ya karba?
Duka biyu, saboda yanzu JAMB ɗinta kawai take jira. Do JAMB ɗin da saura a gabana.
Menene burinki akan pediatrics, menene burinki akan cyber security?
Pediatrics was a doctor based on children, so I wanted to help children.
Hausa kike.
Ina so in taimaki yaran da, saboda a ƙasar mu nan yawanci ba fiye samun likitan yara ba. Za ka gani likitan manya ne zai zo ya duba yara har a je a samu wani matsala. Don haka ina so in yi fice in samu in zama likitan yara saboda in taimake su da irin wannan matsalolin da yake damun su.
Rukayya, me kike da shi da kike so ki faɗa al'umma, maybe a kanki ko wani abu da baki faɗa ba a wani tattauna da aka yi?
Akan gwamnan, he's my mentor, Governor Mai Mala Buni. That person shows us mercy, saboda makarantar da muke ma, Nigerian Tulip International College, mu ba sa biyan ko ₦5. Shi yake biya mana komai, daga cin mu har shan mu, zaman mu da komai. Asali ma tafiyar da muka shi ya biya. Don haka muna godiya, jihar Yobe suna alfahari da shi a matsayin gwamnan mu.
Kamar a iya cewa kin yabi gwamna, ya batun iyayenki?
Iyayena, abin da zan ce da ayu addu'a wa mahaifina saboda ya rasu. Mama na ita ta tsaya min akan komai har na kaiwar haka.
Wasu sa iya cewa kamar kin zauna a boko ne kadai, mai yiwa babu baki islamiyya ba. Wasu za su iya cewa, to menene shaidar ki na cewa ai kina ma islamiyya? Ko za ki dan rera mana karatu aya ɗaya ko biyu?
Tun ina JS1 na sauke Kur'ani.
Hafiza ce ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
Masha Allah. Me ke tunanin Najeriya za ta yi miki a matsayin ki na 'yar Najeriya, kuma kin ciwo gasa? Me yake tunanin Najeriya za ta miki? Me kike so, maybe shugaban kasa ko uwar gidan shugaban kasa, kuma Najeriya dai a ce ta karrama ki, me kike so ta yi miki?
As in, ban san dai abubuwan da ake ba, amma duk abin da ta mun ina godiya ga hakan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.